Matashi Abdullahi Sidi Ali kenan da yake sha'awar neman takarar shugabancin matasa na jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya in Allah ya yarda a babban taron jam'iyyar da za a yi a nan Abuja. Abdullahi, faɗa mana abin da ya ja hankalinka kake son yin wannan takarar.
To, wannan tambaya dai muna ta fama da ita, Malam Nasiru, a duk inda muka je, duk inda muka haɗu 'yan jarida. Da farko dai babban abin da ya ja hankali na shine doka da shugaban ƙasa ya sanya, wato wacce ake cewa "Not too young to run", wato babu ƙanƙanta a neman shugabanci. Sai muke ganin cewar dama wannan dokar ya kamata a ce tintintini matasa akwai ta, an gudanar da ita. Bayan kuma dokar akwai wani abu da aka ware wanda zai zama a ce matasan nan ana laddafa musu, ba wai an ba su da doka ba su dinga kawai a ringa sata a baki ko a wani abu ba. To wannan abun kusan shine abin da ya samun karshashi da ƙaimi na fitowa nima in nemi takarar youth leader, shugaban matasan jam'iyyar APC a ƙasa, wato ko baki ɗaya.
Yauwa, to in haka ne wannan yanzu wani hali ake ciki game da takarar? Don na san ba kai kaɗai ne na gamu da shi wanda ya ce yana son takarar kujerar matasa ba.
Na'am, halin da ake ciki dai yanzu tunda akwai a caretaker committee wanda aka ware, wato ko shi His Excellency gwamnan Yobe, wato ko Mai Mala Buni yake jagoranta, su suke yanke duk wani abu. Mu da muke da ba ma cikin wannan kwamitin ba mu san me ke wakana ba. Mu dai mun san an sa ranar zaɓe kuma muna so mu gudanar da abubuwan zaɓe. Yanzu muna jira a buɗe mana shafin siyan fom, wato ko mu zo mu siya, ko a buɗe mana mu san me ake ciki ma dangane da maganar shi zoning ɗin na ƙasa baki ɗaya.
Yauwa, to wato dai kai kana shirye da koya lamarin ya zo, kana nan a bakaran ka cewa za ka tsaya a takarar nan.
Ƙwarai kuwa, in dai har Allah ya sa an samu dama an buɗe an ce a zo a yi takara, to yadda dimokuraɗiyya ta ba mu dama ta ce da matasa da kowa, duk wannan ƙasa ta kowa ce, a zo a gwada, wato ko ina da yaƙini kuma ko tantama ba na yi, zan fito zan nema.
Faɗa mana me kake son cimma in ka samu wannan nasara?
Ai babban abin da nake son cimma shine in fara ɗauko abubuwa da suka faru a baya na wato ko wayar da kai, mu fara nuna matasa su kansu amfaninsu a cikin ƙasa, duba da ita kanta yadda aka ɗauko Najeriya, gudunmuwa da matasa suka bayar a cikin ƙasar nan. In ka kalla tun daga amalgamation of Nigeria a 1914, waɗanda suka dinga ba wa ƙasar nan gudunmuwa matasa ne. Har in ka zo 1920 22, lokacin da aka yi Chelmsford Constitution, waɗanda suka a nan wurin suka assasa aka fara struggle of independence, wato ko yaƙin korar Turawan Yamma a ba da mulki a ƙasar nan. In ka lura za ka ga matasa ne, wato ko irin su Herbert Macaulay, irin su a father of nationalist kenan, irin su Azikiwe da su Malam Aminu Kano, za ka ga duk suna young age. Sai muke ganin cewar idan har na samu wannan kujera, zan yi amfani da ita a matsayin dama wacce zan ɗaga muryar matasa, in nuna musu aikinsu a cikin jam'iyya, in nuna musu kuma wannan ƙasar tamu ce collectively. Sannan kuma ina da yaƙinin cewar dukkan wani ofishoshin gwamnati wanda jam'iyyar APC ta kafa, in dai na ɓangaren matasa ne, ya zama da matasan cikin jam'iyyar nan, office ɗin youth leader yana da kyakkyawan alaƙa da wannan wurin, wato ko partnership, wanda wannan matasan jam'iyyar su suka ba wa shugaban ƙasar, ko kuma in ce jam'iyyar, gudunmuwar ƙuri'ar su har shugaban ƙasar ya kai ga ci, ya selecting irin ofisoshin matasa. Duk da dai ofishin da 'yan Najeriya ne gaba ɗaya, muna da yaƙinin mu zo mu haɗe kai mu 'yan siyasan matasan jam'iyyar, mu haɗe domin ɗauko wasu daga cikin jam'iyyar adawa su bar jam'iyyar su dawo ɓangaren mu. Kuma duba da nan akwai ɓangare da in ka duba za ga matasan kala-kala ne. Akwai wanda suke da buƙata ta musamman, wato ku za ga wanda sun zama incapacitated, guragu ne, makafi ne da sauransu. Wayannan su ma suna ba jam'iyya gudunmuwa. Su ma muna son mu ga yadda za mu yi, duk da ba office ina ba ne ba, in ga yadda zan yi through office and youth leader din mu samu partnership da ɓangaren ministrin walwala, wato ko Ministry of Humanitarian, shi ma mu ga me za a iya musa ɓangaren su na 'yan jam'iyya, wanda shi ma wannan zai ƙara ba jam'iyya wata gudunmuwa ta gurin ƙara samun ƙuri'u. Su ma ɗaga muryar su, a nuna musu mutane ne kamar yadda Allah ya karrama dukkan ɗan adam, su ma karramammu ne. Sannan da ƙananan 'yan jam'iyya wanda ake gani, wato ko a delegates, su ma mu ga yadda za a yi cikin office na youth leader. Still shi ma dai ba shafi na ba ne ba, amma kuma dokar jam'iyyar ta ba youth leader dama ya kawo strategical ideas wanda za su zauna da su da youth leader na state a ga yadda za a implementing domin nema jam'iyya mafita. Shi ma wannan ina ganin cewar zan ga yadda zan yi shi ma a samu a taimaka musu a ɗaga muryoyinsu a ƙasa baki ɗaya.
Idan aka duba kusan za a tinkari bayan wannan zaɓen, mutane da yawa na cewa wannan zaɓen nan na jam'iyyar APC ɗin nan shi zai nuna irin haɗin kanta ko yadda za ta tinkari babban zaɓe mai zuwa.
Na'am.
Me kake hangowa?
Eh to, wannan kasan dama an ce ita siyasa kowa yana da nashi political thought, kowa yana da nashi tunanin, kowa yana da nashi abin da yake tunani. Amma abin da nake hangowa shine, ka san a wuri idan ana son a gano kan matsala abu, kamar yadda na faɗa ɗazu, a fara kallon tarihin. Ita kanta tarihin jam'iyyar, in ka kalle ta za a ga jam'iyya ce wacce ta haɗa mutane daban-daban da kuma jam'iyyu daban-daban aka zo aka haɗe ta, wato ko aka yi abin da ake cewa merger. Ita wannan merger ta kawo mutane da yawa index, to kuma wannan haɗe sun da ta yi Dole za ka tsammaci akwai interest. To amma kuma jam'iyya ce ta siyasa. Kamar yadda na faɗa ma, siyasa wani irin abu ne wanda yake kowa na da independent tunanin wanda ake cewa political thought. To wannan siyasar ita ce ba wanda zai iya sanin me ke menene a cikin, ba wanda ya san gaibu sai Allah. Amma muna da yaƙini kuma mun san cewa akwai ƙwararrun 'yan siyasa a cikin jam'iyyar wanda ba za su taɓa barin wani abu ya zamana an yi shi da bisa kama karya ko cin mutuncin dimokuraɗiyya ba, kuma za su gudanar da zaɓen nan lafiya ƙalau, kuma za a gudanar da babban zaɓe cikin hikimar Ubangiji a samu nasara.
A ƙarshe, me kake hangowa zai faru a zaɓen 2023 lokacin da babu takarar shugaban Muhammadu Buhari a wannan jam'iyyar ta APC?
Nasara, nasara nake hangowa, saboda in ka kalla shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shi ma zuwa yayi ya gama, lokaci ne dama kuma Allah ya faɗe shi, wal asar, Allah ya rantsuwa da lokaci, wanda ya zo zai zo ya ƙare. Amma in shugaban ƙasa ya tafi, jam'iyyar ai ba tafiya ta yi ba. Dole ita ma wata jam'iyyar da za ta zo, ai sun yi shugabannin ƙasa, misali kamar jam'iyyar PDP, ita ma ta taɓa yin shugaba kuma shi ma ya tafi, kuma yanzu jam'iyyar tana nan. To muna fata kuma ina da tunanin cewar jam'iyya za ta zo, za a yi komai, za a gudanar da zaɓen 2023 lafiya, kuma za a samu nasara cikin hikimar Ubangiji, cikin ikon Ubangiji.
Shikenan, Abdullahi Sidi Ali, Allah ya ba da sa'a ko Allah ya bawa mai rabo sa'a za mu ce.
To na gode Malam Nasiru, Allah ya saka da alheri.
Assalamu alaikum.